1445, 22 ga watan 3, 2024. Muna nan a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 236 da 37 wanda suke ɗauke da saƙonni mai kama da juna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta ko Alaramma ya karanta suna bayani akan hukuncin aure da saki da kuma wasu halayya da ke biyo halin saki. Al'imamul Kurtubi, Allah ya masa rahama, a wannan ƙarƙashin aya ya kasa mana matar da za a rabu da ita zuwa kashi huɗu, don ka gane wannan aya sosai. Kashi na farko shine matar da aka aure ta, aka tare da ita, aka ba ta sadaki, sannan aka sake ta. Wato abubuwa guda huɗu sun faru kenan: an yi aure, an tare, an ba da sadaki, kuma aka sake ta. Wannan ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Mace ta biyu wacce aka aure ta, aka sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. Wato abubuwa guda biyu sun faru, abubuwa guda biyu ba su faru ba. Wajen kuma ta farko abubuwa guda huɗu sun faru: an aure ta, an tare da ita, an ba ta sadaki, an sake ta. Da haka ta cancanci ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Wannan kuma an aure ta, da aka aure ta sai kuma aka sake ta. Lokacin da aka sake ta abu biyu bai faru ba, ba a tare da ita ba ko ba a yanka mata sadaki ba. Me bambancin su da ta farkon? Tarewa da sadaki. Waccan an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki, an tare da ita. Wannan kuma an aure ta, an sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. To shine Allah zai faɗi yadda za a yanka sadakin a wannan aya. Sannan sai mace ta huɗu, an aure ta, an sake ta ba tare da an tare da ita ba, to amma kuma an yanka mata sadaki. Bambancin su da waccan ta biyu abu nawa ne? Abu ɗaya. Ita ta samu abu uku: an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki, amma ba a tare ba, ta tare ba, aka rabu. Ba a samu tariya ba, ba a samu halwa sahiha ba, ba a samu kuma abin da ake kira wato sitir ba, wato irka'u sitir, wato ba a ja labule ba. To wannan ita za a yi bayanin nata sadakin da ba a yanka ɗin nan ba. Ma'ana da ta biyu da ta uku sun yi tarayya akan dukkaninsu dai ba a yanka musu A wannan kai ba a yanka mata sadaki ba, wannan ko ba a tare da ita ba. Sannan ta huɗu, wacce an aure ta, an tare da ita, an sake ta ba tare da an yanka mata ainihin wato ba a yanka mata sadaki ba. Wannan su ne kashin mata guda huɗu dangane ga samun sadaki ko rashinsa, ko yanka sadakin ko rashin yankawa, ko kuma ainihin wato a tariya ko rashin tariya. Da haka kenan wato lokacin da za a auri mace, dangane ga sadaki, matar ta kasu kashi uku. Akwai wacce aka aure ta aka gaya mata nawa ne sadakinta a lokacin aure ko kafin aure ko lokacin aure, 100,000 ne ko miliyan 1 ne ko nawa ne dai, an dai faɗi sadakin kuma an gaya mata. Ta biyu, wacce aka ɗaura mata aure ba tare da an yanka mata sadaki ba, an yi shiru, ba a tabbatar da shi ba, ba a kore shi ba. Ta uku, wacce aka aure ta ba ma sadakin kwata-kwata. To za mu ji bambanci tsakanin waɗannan mata guda uku dangane ga maganar sadaki. Wata baiwa Allah ta shigo tana so ta karɓa addinin musulunci. Daga ina kike? Daga nan Bolari.
Kai ne za ka matsa ya ta je inda kake.
Kina so za ki musulunta? Ke kike so ki musulunta bisa raɗin kanki da amincewarki da yardarki, ko wani ya takura ke miki dole?
A'a, da ra'ayin kaina ne.
A shekarar ki nawa?
18.
18. Iyayenki kin gaya musu za ki su musulunta?
Ƙwarai, mahaifina musulmi ne, mahaifiyata ce Kirista.
Kin gaya mahaifinki za ki musulunta?
Mahaifina baya raye.
Mahaifiyarki fa?
Tana raye.
Kin gaya mata?
Ƙwarai.
Me ta ce?
Ta ce na yi, yayuna duk musulmai ne.
Masha Allah. Ita fa?
Ita Kirista ce.
Masha Allah. Kun ji daga bakin wannan yarinya ta zo daga Bolari, ta ce mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ita mareniya ce. Babarta tana da rai, a danginsu akwai musulmi, dama akwai kirista, kamar yadda mafi yawa a nan yankin Gombe ana samun wannan, gida ɗaya kaga wasu kashi musulmi, wani kashi ba musulmi ba. Saboda haka, kun san mun shekara 25 muna wannan harka, akwai abubuwa da yawa da muka sani wanda ko wataƙila ba ku sani ba. Saboda haka wannan baiwa Allah ta nemi izinin mahaifiyarta kuma ta amince mata. Sannan mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ta ce za ta musulunta, ta ce Allah ya ba da sa'a. Kuma shekarunta 18, kuma da amincewarta da yardarta take so ta musulunta. To zan gaya miki kalmar shahada, in karanto miki cikin harshen Larabci, in fassara miki zuwa Hausa. In kin yarda da abin da wannan kalma ta kunsa, to kin zama musulma. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu.
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah Abdullahi Wa rasuluhu.
Abin da kika ce cikin harshen Larabci, daga yau na yarda, na amince, na gamsu, na karɓa da zuciyata da bakina da gabbaina zan aikata. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, wanda ya halicce mu, ya mallake mu, yake gudanar da mu. Kin yarda da haka?
Na yarda.
Kin ce yau na amince, na yarda Allah ya aiko mana annabi Muhammadu da Alqur'ani, annabi manzon Allah ne, manzon Allah ne, annabin Allah ne, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Kin yarda da haka?
Na yarda.
Kika ce daga yau na yarda, na amince annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ruhin Allah, ruhi ne mai tsarki wanda Allah ya halitta. Shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yarda da haka?
Na yarda.
To wannan ya shigo da ke musulunci. Me sunanki?
Sunana Fatima.
Fatima, dama sunanki Fatima?
Na'am.
Ko so ke ki canza zuwa Fatima?
A'a, bana.
Dama can sunanki Fatima. To shikenan, yanzu kin zama Fatima musulma maimakon Fatima Kirista a da. To Fatima, Allah ya miki gamdakatar, ya soki, ya yarda kuma ya amince, ya shiryar da ke, kin zama mai biyayya, mai bi zuwa ga addinin musulunci wanda Allah ya aiko annabi Muhammad da shi. Da Musulunci, Allah ya tabbatar da ke. Akwai mata malamai suna nan da malamatul ula da malamatul saniya da salisa da rabi'a da khamisa. Waɗannan mata an training ɗinsu sosai, su suke koya wa mata duk wani abu da ya faru ko ya taso game da addinin musulunci. Yanzu a kai ki wajen waɗancan malamai, za su ci gaba da koya miki addinin musulunci. Kin yi karatu? Kin yi karatu?
Ba sosai ba.
Kin yi primary da secondary?
Eh, na yi.
Kin gama secondary school?
Ƙwarai.
To alhamdulillah, za ki ci gaba da karatu, Fatima. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. So wannan shine a takasim ko kuma karkasawa dangane ga nau'in mata da wannan aya za ta yi tanawulin biyu daga ciki. Na muku shimfiɗa da abin da al-Imam Qurtubi ya kawo game da mata dangane ga waɗannan abubuwa guda huɗu: aure da saki da sadaki da tariya. Aure da sadaki da tariya da kuma wato ainihin yanka sadaki. Saboda haka mace ta farko ita ce wacce an aure ta, an tare da ita, an ba ta sadaki, an sake ta, ta cancanci sadakinta gaba ɗaya. Mace ta biyu wacce aka aure ta, aka sake ta, ba a tare da ita ba ko ba a yanka mata sadaki ba, wanda za mu ji bayaninta a wannan aya. Sannan mace ta uku wacce aka aure ta, aka sake ta, ba a tare da ita ba, amma an yanka mata sadaki, za mu ji a aya ta gaba tana da rabin sadaki. Sannan wacce aka aure ta, aka tare da ita, aka sake ta, ba a yanka mata sadaki ba, ita kuma za mu ji yaya za a yi da wannan sadaki nata da ba a yanka ba, wanda shi ma Allah ta'ala ya faɗa: famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Wanda kuka riga kuka tare da su tariya ta aure, to ku ba su sadakin su. Idan ba a yi sadakin ba, a zo a yi sadakul misli. Sannan muka ce sadakin dangane ga aure, akwai auren da ake faɗar sadakin a faɗe shi, kaza ne sadakinta, wance sadakinta kaza ne. Kafin a ɗaura aure ko a lokacin ɗaurin aure a ce nawa za ka bayar. Kun san ana ba da sadaki kafin a yi aure, ana kuma kawo sadaki ranar aure, sannan kuma ana ba da sadaki bayan an ɗaura aure. To da haka sai a ce nawa za ku bayar, sai ce misali za mu ba da 100,000. Sai iyayen suka ce sun amince da 100,000, da wannan 100,000 ya zauna shine sadakinta. Sawa'un za su ba da sadakin nan take ko sai ranar aure za a zo da shi, ko bayan sai an ɗaura aure, shin za a ba da shi na ƙadan ne ko cakadan, ma'ana a cek za a kawo ko kuma transfer za a yi. Da duka wannan ya ke kira a sadakun musamman, wato sadakin da an ambace shi an kuma iyakance yawansa, an san me sadakin nan zai iya zama kuɗi, tsagon kuɗi, a ba da zinare ko azurfa ko naira ko dala ko sterling pound ko kuma dai dirham ko kuma riyal ko abin da ya kama da haka. Sannan sadakin nan zai iya zama wani abu na kadara, kama a bata mota ko a bata gida ko a bata gona ko a bata wato wani abu. Zai iya zama kuma amfani, misali a ce sadakinta shine a ɗauki nauyinta ta je ta karatu a ƙasar waje, digiri a fanni kaza, ko sadakinta a koya mata Qur'ani da kutubu sitta da kitabun tauhidi, shi ka zo da shi, shi kaɗai ka iya. Saboda haka sai a ce shikenan, babanta ya ce to abu ne mai sauƙi, koya mata kutubu sitta, daga nan zuwa shekara 2 shikenan an gama biyan sadaki. Zai iya zama shiga musulunci ma sadaki. Saboda haka wannan shine kashi na farko na sadaki wanda aka yanke kuma aka san amfaninsa. Na biyu shine a zo a ɗaura aure ba tare da an ambaci sadaki ba, kawai aka yi shiru. Sai bayan ɗaura aure aka ce to an ɗaura auren nan fa da ai ba ka yanka sadaki ba, sai a zo a ce to zo a yanka yanzu. To tunda ba a riga an yanka ba, sai a zo kuma a yi shawara nawa ya kamata a bayar. Idan sun yi ittifaki tsakanin waliyinta da wakilinsa ko da shi akan wani abu, shikenan. In ba su yi ittifaki ba, sai a koma abu da ake kira sadaqul mithl ko maharul mithl, a duba kwatankwacinta da ƙawayenta da sa'anninta da daidai da ita, da matsayin gidansu, na karatu ne, na ilimi ne, na sarauta ne, na siyasa ne, na boko ne, fara ce, baka ce, kyakkyawa ce, mummuna ce, mai ilimi ce, jahila ce, nawa ya kamata a bata. Sai a duba sadakin kwatance ko tamka, sai a yi mata wannan sadakin. Na uku kuma kawai a ce ma za a yi auren ba sadaki kwata-kwata. Wannan shine malamai suka yi ja'in ja, suka ce sam, ya za a ɗaura aure ba sadaki kwata-kwata, ba a ambace shi ba, ba a kuma ainihin faɗe shi ba, Kuma sannan a ce ko babu shi kwata-kwata, suka ce wannan ba zai yi ba, dole a ambaci sadaki. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla, ku ba sadaki wa mata sadakin su wajibi. Wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba ɗayan su dukiya mai yawa. Kuma sadaki ba a yanke masa yawa a sama ba, ba a yanke masa yawa a ƙasa ba. Allah ya taimake mu, Alƙur'ani izu 60 aya 6136, duk inda aka yi magana aure babu inda Allah ya faɗi sadaki yawansa ko ƙarancinsa. Da haka Ƙur'ani bai yanke sadaki a sama ba, bai yanke sadaki a ƙasa ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam da ya koyar da wannan shari'a tsawon shekara 23, an yi aure da sadaki kala-kala a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An yi aure da sadaki mai yawa, an yi aure da sadaki kaɗan, an yi aure da shiga musulunci ma, kamar auren Nana a wace ce Ummu Sulaimin da kuma Abu Talha al-Ansari, wanda ta shiga musulunci, ya zo ya ce yana santa da aure bayan mijinta Malik ya rasu, baban Anas dan Malik, ya ce yana so zai aure ta. Ta ce to ni kaga musulma ce, kai ba musulmi ba ne, idan kana son in aure ka, ka je ka musulunta, kai ba ma ka musulunta ba, ni musuluncin ma ya ishe ni, shine sadaki na. Ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fuskarsa tana annuri, yana fara'a, yana murmushi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ga Abu Talha nan ya taho, me ya taho da shi? Yana zuwa ya ce ya Rasulullah, na je wajen Ummu Sulaimin ne zan aure ta, sai ta ce in zo in gaya maka in shiga musulunci shine a bakacin wato sadakinta. To shine ya musulunta, aka ɗaura musu aure. Fa ana cewa wannan aure yana cikin auren da ya albarka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata ta zo ta ce tana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure ta. Annabi alaihi salatu wasallam bai ce baya so ba, dan ya ce baya so ba kuma wanda zai so. To haka sai ya shiru, wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ni ina da buƙata a aura min ita. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to je ka kawo sadaki. Ya tafi ya je ya bincika, ya bincika, ba shi da sadakin ma. Ya dawo ya ce je ka nemo ko da bakin zobe ne na walau khataman min hadid, kai ko zobe ne na ƙarfe ka kawo. Zoben ƙarfe nawa ne? Saboda haka ya je neman zoben karfen ma bai samu ba. Ya dawo ya ce zoben karfen ma babu. Aka ce, ya ce sai bargonsa. Aka ce don an karɓa bargonka an bata, kuka je gida ka karɓa abinka, ai ka dawo da sadakinka. Me kake da shi na Alƙur'ani? Ya ce akwai Suratul Baqara. Aka ce je ka koya mata Alƙur'ani, wato ya zama shine sadaki, wato ta'alimul Qur'an ya zama sadaki. Sannan ga Qur'ani ya kawo mana kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda shi jinga ma aka yi da shi zai yi kiwo na shekara 8 ko 10 a ba uridu an unki haka idan na tayi hateni ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayka. Kuma shekara 10 yayi yana kiwo aka bashi aure. Kun ga a nan ba a ma zo da magana kuɗi ba. To Annabi alaihi salatu wassalam babu inda ya faɗa hadisi sahihi iya wanda muka sani inda ya ce sadaki dole sai ya zama kaza a sama ko sai ya zama kaza a ƙasa, ko in yayi ƙasa da kaza bai aure bai ba, ko in yayi sama da kaza aure bai ba. To da haka wa ataytum ihdahunna qintaran, kuka bata dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudunahu wa qad akhadha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Akwai hadisi da ake kawowa a nan, duk da malamai sun ce isnadinsa bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta. Cewa Sayyidina Umar an kawo masa ƙara cewa sadaki yayi tsada, sai ya yunkurin iyakance sadaki. Da haka sai yake cewa zan iyakance sadaki. Sai wata mata ta ce, ya amiral mu'minina, magana ka za mu ɗauka ko maganar Allah ta'ala? Allah ce Alƙur'ani ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, ya ce a ba mu dukiya mai yawa, in an ba mu yayi. To in ka yanke da me ka yanke? Sayyidina Umar ya ce to na sauka daga ra'ayina, wannan mata ta fi ni gaskiya, abin da ta kawo ayar Qur'ani ce, kuma ayar Qur'ani tana rushe ra'ayin kowa. Kun ji sahabbai masu imani. Yanzu wani sai a ce masa Allah ya ce, ce shi ma ya ce, a ce masa Annabi ya ce, ce shi ma ya ce. Amma Sayyidina Umar da ya ce aka ce ga aya, ya ce to na sauka daga nawa ra'ayin, na koma abin da wannan mata ta faɗa. To malamai sun ce sinadin wannan kisa bai inganta ba, to amma dai ya nuna dai ba a da yanke din ba. To sahabbai haka suka kare rayuwarsu ba wanda ya iyakance sadaki. Ba a fara wa sadaki iyaka a ƙasa ba sai a lokacin da mazahib suka zo, lokacin sayyidina abin nan Abu Hanifa ya ƙoƙarin ya masa iyaka da dirhami 10 a ƙasa. Imam Malik ya ƙoƙarin ya masa iyaka da rubu'u dinar.
Ko kuma dirhami 3. Daga nan aka fara maganan ƙarancin sadaki a Malikiya, kada ya ƙasa da rubu'u dinar, ma'ana ka raba dinari huɗu to ɗaya bisa huɗu, 25%. To shine mafi ƙarancin sadaki a wajen Imamu Malik. A wajen Malam Abu Hanifa kuma ya ce asharatu darahim, wato kada ya ƙasa da dirhami wato 10, dirhami 10 a gurinsa shine mafi karanci, kai ya ƙasa da haka. Malam al-Imamu Ahmad bin Hanbal da al-Imamu Shafi'i suka ce sam, babu iyaka a ƙasa, babu iyaka a sama. Don da iyakan nan za a yi ta da an yi ta tun a cikin Alkur'ani, da za a yi iyakan nan da an yi ta a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah bai wa sadaki iyaka a sama ba, bai masa iyaka a ƙasa ba, a bar kowa ya ba da daidai gwargwadon ƙarfinsa, ya ba da gwargwadon samunsa. Mai bayarwa da yawa ya bayar da yawa, mai bayarwa da kaɗan ya bayar kaɗan. Wani mai kaɗan ɗin mai yawa ne kuma a wajen wani, wani kuma mai yawan mai kaɗan ne a wajen wani. Yanzu wani zai iya ba da miliyan 100, amma a gurinsa ba wani abu ba ne, kamar ka ba da naira 10 ne, saboda Allah masa arzikin da yana kallon miliyan 100 a matsayin naira 10. Wani kuma aka ce ya kawo 50, 50 ɗin nan ma sai ya haɗa da rance, sannan zai iya ciko 50 ɗin ya kawo sadakin 50,000, sai ya sha wahala, sai an masa karo karo zai haɗa 50 ɗin. Wani kuma miliyan 50 a gurinsa kamar naira 50 ce. Shi a gurinsa an ce an ba da miliyan 50, ce to me miliyan 50? Ko a gurin ku za ku ga da yawa, amma shi saboda arzikin da Allah ya masa 50 ɗin ba komai ba ce. To shi yasa Allah ya bar abun a buɗe. Shi yasa wani bawan Allah nake girmama shi a Kano, mai arziki ne, mai kuɗi ne. Sai wani ya ga yasa yana so, aka zo aka yi magana aure. Bayan an yi magana aure, sai aka je aka kawo mata akwatu set set har 12, mai irin goma goma nan ko sha biyu nan ko takwas takwas ɗin nan, sai da aka yi set set 12, kowanne aka ciko shi da kaya aka kawo mata. Sai ce a kwashi, a kwashi, duk a kwashe kayan nan gaba ɗaya a mai da su, ba a buƙata. Yasa aka mayar. Ya ce ku kawo akwati ɗaya tak, ita nake buƙata a gidana. Aka kawo akwati ɗaya. Sai wani ya tambaye shi, to Alhaji, me yasa ka fatattake su bayan sun kawo arziki? Sai ya ce ɓata min ragowar 'ya'ya za su. 'Ya'yan nan nawa suna da yawa, ba ita kaɗai ba ce. Wata gyattai zai ce yana son ta, wani a keke zai zo, wani a babur zai zo, wani a mota zai zo, wani a ƙasa zai zo ma. Idan na buɗe ƙofar cewa an wa ‘yar uwarta akwatu set set har 12, ranar da wani ya zo da nasa a kulle a hannu ba za a karɓa ba. Kaga ya lalata min sauran ‘ya'ya ba a sani ba. Yace amma in ya aure ta ta zama matarsa, in akwati zai mata cikin duniyar nan ba abin da ya shafe ni. Amma yanzu nan in ƙan uwanta mata na gidan suka gani an mata akwati set 12, to watan ka kawo mata akwati ɗaya ca za tafi da akwatinka, baka ga ƴan uwarta set 12 aka yi mata ba. Ya ce shi kuma zai iya ba da ƴarsa ga wanda ma bai da akwatin, ko a leda izubo me lefe a leda ya riko a hannu a cikin bakko, ko a cikin Ghana must go, ko a cikin bakko, ko a cikin biba, ya sako ya kawo, ya ce zan karɓa in bashi ‘yata inda na yarda da halinsa da ɗabi'arsa da addininsa. Ci to kaga shi yasa tarbiyya ake son uba mai tarbiyya. Ya san cewa ba wai ya ga abin ya yawa ba ne, a'a, baya so ya zama al'ada a gidansa a buɗe masa ƙofa, tana da ƙanne tana da yayye, su ga an mata mai yawa su ma su bijire cewa sai mai irin wannan zai zo. Kaga ranar da ba a samu mai irin wannan ba, an ban masa ‘ya'yansa sun yi kwantai a gidansa, kuma sai zama abin surutu. Yace saboda haka na fi son a yi kaɗan yadda kowa ma in ya zo zai iya yin irin wannan. To kun ga wannan hankali ne da hangen nesa, haka ake son uba ya kasance. To sannan sadaki za a iya gabatar da shi kafin aure, a kawo shi kafin ranar aure, ana yin haka. Sannan kuma za a iya bari sai an ɗaura aure a kawo shi daga baya, shi ake kira taqdimul mahar ko ta'khirihi ko ta'jilihi, a kawo shi da gaggawa nan take, ko kuma ta'jilihi a jinkirta shi, a ce sadakin nan, ko kuma a kawo shashi a jinkirta shashi. Misali an yanke sadaki 100,000, shi kuma yanzu 50 gare shi, sai a ce kawo 50 ɗin, tana binka 50. Da haka a wajen ɗaurin aure sai a rubuta an yanka masa sadaki 100, ya ba da 50, ana bin sa wato ainihin 50. Duk wannan zai iya yiwa. To shine a wannan aya da za mu saurara, kamar na mana shimfiɗa ne don mu saurin gane ta. Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu wani laifi akan ku.
In ɗallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata a wani lokaci, malam tamassuhunna, matuƙar buku tare da su ba, ba a samu tariya ba, ba a samu khalwa sahihiya ba, ba a kuma samu irkha'u sitiri wanda malamai suka shigo da shi ba. Aw tufridu lahunna faridatan, ko kuma ba ku riga kun yanka musu sadaki ba. Ma'ana wannan mata ta faɗo ita ce ta biyu ko wacce an aure ta an sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. To sai Allah ya ce wa matti'uhunna. To wannan abin da za a yi mata tunda ba a yanka sadaki ba, ba a tare da ita ba, kuma an sake ta, to a ya kamata sai Allah ya ce a yi mata tamattu'i, a yi mata, a lallashe ta, a bata wani abu na faranta rai, a bata wani abu na lallashi, a bata wani abu na kyautatawa, a yi mata wani abu na jin daɗi. Shi ake kira matti'uhunna, tamattu'i na sakin a rabuwa aure. An rabu ko kaga tunda ba a san sadaki ba balle a ce a bata rabi, ko kuma sannan ba a yanka ba balle a ce a bata abin da aka yanka ta ci rabinsa. Tunda ba a riga an yanka ba, sai Allah ya ce to a koma wato yi mata tamattu'i, ma'ana a bata kuɗi na lallashi wanda an aure ta ba a tare da ita ba, ba a yanka mata sadaki ba, an sake ta, aka ga ba za ta ji daɗi ba. Kuma da an san sadakin sai a bata rabi, tunda ba riga an san sadakin ba sai Allah ya ce wa matti'uhunna. To nawa za a bayar shi wannan tamattu'i din? Sai Allah ya ce alal musi'i qadaruhu, wanda yake da yalwa. Kai Allah akwai, in kana karanta Qur'ani sai ka ji wani daɗi. Wasu abubuwan Allah sai dinga raba mai arziki da mara arziki, mai shi da mara shi, mai samu da mara samu. Sai Allah ya ce to an zo yanka wannan ku lura da kuɗin mutum. Alal musi'i qadaruhu, akwai qadruhu, akwai qadaruhu, kowanne akwai bambanci. Qadruhu ma'ana a duba gwargwadon samunsa, qadaruhu kuma a duba matsayinsa. Yanzu wani in aka duba matsayinsa sai a ce to nawa ya kamata ya bata, mai arziki ne, sai aka ce ai tun da dai ya sake ta bayan ya aure ta bai tare da ita ba, bai yanka mata sadaki ba, mu muna kawai bata miliyan 10, ya bata miliyan 10. To wani a wajensa miliyan 10 nan kamar ka ba da naira 10 ne. Wani kuma sai a ce a tun da ya aure ta ya sake ta bai tare da ita ba, bai yanka mata sadaki ba, muna ga ya bata 100,000. Shi kuma ɗarin nan shi ma kamar an yanko ce a jikinsa, da kyar zai haɗa ɗarin, sai ya nemi ragi ma. To kaga shi sa Allah ya ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Allah ya ce a duba gwargwadon shi mai samu, musi min ausa'a yusi'u isa, wanda aka yalwata masa ko ya samu yalwa ko ya arziki, to a duba gwargwadonsa, gwargwadon samunsa ko gwargwadon matsayinsa. Wa alal muqtiri min aqtara yuqtiru iqtar, wanda yake cikin rashi da kunci, li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mata'an bil ma'ruf. Allah ya ce wannan wato kyautatawa ce bil ma'ruf, tare da lura da shari'a. Ma'ana wanda za su yanke za su yanke mutu'atul talaqin nan, su duba su ga waye ya aure ta, ya sake ta, bai tare da ita, bai bata sadaki ba, gwargwadon samunsa ko rashinsa sai a yanka masa sadaki, a yanka masa wannan mutu'atul talaqi gwargwadon wannan. Kun ga Allah ta'ala ya bar ƙofa a buɗe, kuma ya ba da ka'ida cewa kada a yi shi wannan ka a yanka masa da yawa, shi kuma wancan kada a yanka masa kaɗan. A duba gwargwadon, a wajen wani mai yawan kaɗan ne, a wajen wani kaɗan ɗin kuma mai yawa ne. Haƙƙan alal muhsinin. Allah ya ce wannan haƙƙi ne tabbatacce akan masu kyautatawa. Ma'ana a masu kyautatawa sun san wannan haƙƙi ne da ya kamata a kiyaye, kada a shiga haƙƙin wannan, ka a shiga haƙƙin wannan. To da haka wannan aya kenan mun ciro hukuncin ɗaya daga cikin matan nan guda huɗu. Wa zai gaya mana wannan ayat ta yi magana a cikin matan da al-Imam al-Qurtubi ya kawo guda huɗu na kawo mana wannan ayat da wa ta yi magana a ciki? Ta biyu, ta biyu ita ce wace? An aure ta, an sake ta, ba a tare da ita ba, ba a yanka mata sadaki ba. Me ya kamata a bata? A yi mata ihsani, shine mutu'atul talaqi. Sai dai a yi mata ihsani. Ihsanin nan fa zai iya fin ma sadaki. Don an duba wanda ya aure ta za a iya cewa to Alhaji yanzu ka ɓata mata lokaci, kawai ka bata gida, ka bata sabuwar mota, kuma ka kai ta haji da umara.
Na sannan kuma ka bata dala 50,000. Wani a gurinsa wannan ba wani abu ba ne, sai ya ce to ba komai, an gama. Wani kuma ce to kai yanzu ka aure ta, ka sake ta, ba ka bata sadaki ba, ka tare da ita ba, kaga ai akalla dai an ji surutu a gari an aure ta, kuma za a ga me ya faru. To da haka muna gabata 100,000. Saboda haka shi sa alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal musini. To sai kuma ta biyu, wa in tallaqtumuhunna, idan kuma kuka aure su, tunda ai ba a yin saki sai an yi aure, shi sa muke kawo aure da farko tukuna, tunda ai ba a yin saki sai bayan an yi aure. Wa in tallaqtumuhunna, idan kuka sake su bayan kun aure su, amma min qabla an tamassuhunna, kafin ku tare da su, wa qad faradtum lahunna faridatan, amma kuma kun yanka musu sadaki. Bambancin wannan da waccan me kenan? Yanka sadaki ne kawai bambancin waccan da wannan. Ita wannan an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki, amma ba tare da ita ba. To fa nisfu ma faradtum, sai a bata rabin abin da aka yanka ɗin nan. Sai a ce nawa ne sadakin? A ce 500,000 ne. To me rabin 500,000? Sai a bata 250. Nawa ne sadakin nan? 50,000 nan. Nawa ne rabin 50,000? 25,000. Nawa ne sadakin nan? Miliyan 10. Yanzu da ba tare ba, nawa ya kamata a bata? Miliyan 5. Shine rabi, shine fa nisfu ma farat illa an ya'funa, sai dai idan sun yafe. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda igiyar ƙulla aure take hannunsa ya yafe. Wa kenan? Wali yana yafa sadakin wacce yake walaci. Ma'ana a nan gurin malamai suka ce zai koma ne zuwa ga ko shi mijin, tunda ai shine biyadihi uqdatun nikah, wanda ƙulla aure, igiya aure take hannunsa shine wa? Shine miji. Ai shi ma wali akwai igiya aure a hannunsa, domin ba za a yi auren ba illa bi waliyin, wala nikaha illa bi waliyin. Amma shi wannan igiyar kullawa yake da ita, wannan kuma igiyar warewa yake da ita. Wali ba za a aure ba sai da shi, ma'ana ba za a kulla aure ba sai da wali, amma kuma wali bai isa kuma ya saki mata ba. Ba za ka ba mutum mata kuma ka ce ka sake ta ba. Kamar yadda miji ba zai ba kansa ba, to haka nan kuma wali ba zai ƙwace masa ba. Shi yasa kowanne yana biyadihi uqdatun nikah. Wali shi yake kulla aure, sannan kuma miji shi yake riƙe da igiya aure. Saboda haka za ka iya ɗaura mutum aure ka kulla masa wanda shi ba zai iya kullawa da kansa ba, amma kuma ba ka da iko ka ware masa auren nan ko ka saka masa ita. To da haka biyadihi uqdatun nikah zai iya ɗaukan wali, zai iya ɗaukan miji. Amma ka duba ayar ta gaba, wa an ta'afu aqrabu littaqwa, tunda ba a ce wa an ya'fu ba, ya nuna dai kamar an furin jayar da maganar shi miji din. Kuma dama ai magana yanzu tsakanin miji da mata ne, wa ma shigo da wali. Ka auri mace, ka yanka mata sadaki miliyan 1, sai Allah ta'ala ya ce ka sake ta, baka tare da ita ba, amma ka gaya mata sadakinta miliyan 1 ne. Yanzu ya zama in ka riga ka bata, kaga akwai miliyan 1 a hannunta, kana son ta dawo maka da nawa? Idan baka riga ka bata ba, akwai miliyan 1 a hannunka, nawa za ka bata? To in an ce illa an yi afuna, in yana komawa kan matan, misali ana nufin in ta yafe tana nufin ta ban maka kenan, ta ce to shikenan tunda an ɗaura auren nan a miliyan guda kuma auren nan bai yiwu ba, to ni ina ga kawai na ban tare ba, kuma kawai ni na yafe, ba sai ka bani ko kwabo ba. Ko kai ka ce kai, ai dama miliyan 1 muka yi, tunda ainihin auren nan an yi ba a tare ba kuma an yanka sadaki, to shikenan kawai ki riƙe miliyan 1. Ma'ana abin rabi ne, ka rabi naka rabi nata. Sai Allah ya ce illa an ya afuna aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Kaga kai tsaye nan ita take da rabi, kai kake da rabi. Kuma ma an ce ana nufin wali, wali kuɗin sa ne da zai yafe, shine ai wali kuɗin sa ne, shine ai wali ba zai yafe sadakin mace ba. Ba nasa nata ne. Wa atun nisaa saduqatihin wa ataytum ihdahunna, mace ake ba sadaki. To da kaga ashe kenan ka ce miji ake nufi a nan, kuma shi yake da rabi, ita take da rabi. Tunda an yi aure an rabu, Ba tare da an tare ba, amma an yanka sadaki. To sadakin nan da aka yanka, tunda kai baka tare ba balle ta cinye, bata tare balle ta cinye duka. Kuma gashi ba abin nan ba, kuma an riga an yi aure balle a ce ba sadaki. Don haka sai Allah ya ce to a raba biyu. A bata nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Sai Allah ya ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Kai ku yafe din ya fi kusa da tsoron Allah. Ma'ana ka auri mace, ka sake ta, an yanka mata sadaki bata tare ba, Allah ya ce ka ban mata sadakin shi yafi. Ka ce nawa ne aka yanka sadakin? Miliyan 1 ne, ta kawai ki riƙe. Sai ta fi jin daɗi da godiya. In ga Allah ta'ala ya nemi a yafe wa mata, a ban musu kuɗin, a faranta musu, a rabu cikin mutunci, cikin daraja shi yafi. Amma mutum ya zo yana rigima sai an bashi rabin sadakinsa, wannan ba aqrabu littaqwa ba, wannan abu adun ya littaqwa. Wala tansawul, sannan Allah ya sake jan hankalinmu da ya ce wala tansawul fadla bainakum. Kar ku manta kyautatawa tsakaninku. Al-fadl wal ihsan wal adl, al-fadl wal ihsan, kyautatawa, al-adl wal fadl wal ihsan, su ake so a musulunci. Da haka Allah ya ce kar ku mance da al-fadla bainakum. Kenan dai Allah yana ƙarfafa dai a bawa matan kenan ko? A bawa matan. Eh, ka ban mata za ta fi jin daɗi, kuma kai ma ka fi daraja da kima, maimakon ka zo kana rigima akan a dawo ma da kayanka. Inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. To sai fa'idodi a cikin wannan aya. Daga cikin fa'idodi na ɗaya shine jawazu talaqi rajul mar'atahu qabla an yamassaha. Ya halatta kenan a musulunci ka auri, ka saki mace kafin ka tare da ita in akwai wani dalili. Dalilai da yawa sukan taso waɗanda suke sa a rabu kafin a tare, ko daga ɓangaren miji ko daga ɓangaren ainihin wato mata. Wata rana sai an yi auren kawai sai ta bijiri ta ce ba ta so ko ta fasa. Kaga wannan daga ina ne? Daga ɓangaren ta ne. Wata ran kuma daga ɓangaren ka ne, sai wani abu ya taso maka sai kawai ka ji ka fasa. Wani abin ya taso mata ta ji ta fasa, ko kuma wani aibi ya bayyana sai a ji an fasa. Sai a ce a kama sadakinka, amma wanda ya yaudare ka ya shigo da kai bai gaya maka wannan aibun ba, sai shi ya biya wannan wato sadakin. Kafin a tare da bayan an tare kowane hukuncinsa daban, da kuma lokacin da aka shiga wani guri rufaffe da kuma lokacin da aka saki labule da makamantansu, shi ma yana da sharuɗa da dokoki. Sakin labulen malamai sun zurfafa furu'a a nan gurin. A saki labule a ina? A gurin yaya mijin, yaya matar, akwai wani a gurin ko ba wani a gurin, za a iya mu'amala ko ba za a iya ba, menene masun da ake nufi, menene kaza. Wannan duka akwai dogon bayani, amma ba za mu shiga wannan ɓangaren ba. To da haka abu na ɗaya dai shine halascin rabuwa da mace kafin a tare da ita, kafin a yanka mata sadaki, saboda za a iya samun matsala ko kuma a ga rabuwar tafi ko daga gare ta ko daga gare ka ko daga gare ku gaba ɗaya, ko kuma wata maslaha da aka hango cewa kada a tare din a rabu. Sannan matsala ta biyu shine wato almas da Allah ya ce malam tamassuhunna. Almasu a nan yana nufin tarewa da mu'amalar aure tsakanin miji da mata. Akwai ma kira'an au tamassuhunna, tamasu min almumasat, shine min qabl an yatamassa, wato yana nufin daga ɓangare guda biyu. Sannan kuma na uku yana nuna mana halascin wato mutum ya auri mace ba tare da an yanka sadaki ba, daga baya a zo a yanka. Kawai mutum ya gani a wani malami ne a makaranta yana koyar da ɗalibai, sai ya ce an nikahu wa talaqu wa raj'a. Sai ɗalibai suka ce an nikahu wa talaqu wa raj'a. Ya maimaita su uku, ya ce sun riƙe, sun riƙe. To ne ce ya shek, ma huwa nikah? Ya ce an nikahu wal aqd. Sai ce ma huwa al aqd ya shek? Misal. Sai ce misali kamar in ce maka na baka yata. Sai ce shehi na karɓa. Sai ce kace me? Ce na karɓa. Ya ce ai misali ne. Ce ai ma misali ne. Yanzu ya za a kenan shehi har ya ba da yasa a misali kuma ɗalibi ya karɓa. Sai ce tsallik tsallik. Sai ce la utallik, la utallik. Sai ce wa ɗalibai duk kun shaida ya gaban ku aka suka ce an shaida. Ya ce to shikenan sai a yanka sadaki. Shi sa aka ce ba a wasa da aure, kuma muna yi. Sai ka ga mutum ya zo sai ya ce ka wallahi yan nan taka tamu ko ka bani, sai ka ce na baka, to ta zama matarsa. Kada ka ce da wasa nake ko shi ya ce da wasa nake, ta zama matarsa. Abdullahi dan Umar a daidai wasiyarsa da ya ƙarshen wafatinsa Ya ce akwai wani balarabe da muna wasa da shi, muna kakaci da shi, ya ce yana son ‘yata, na ce na bashi, ku nemo shi ku aura masa ita, kan je lahira da alkawari ban cika ba. To da haka ba a wasa da wannan. Kuma na ga da yawa ana yi, ana yi. Ya ce ka wannan ba ya ce a wannan ai mata ta ce ai na baka, to ta bayu. Ba a wasa da aure, ba a wasa da saki, ba a wasa da yanci, ba a wasa da komi. Ko da wasa aka yi su daidai ne da a yi su da gaske. To da Allah bai saukar da addini don a mai da shi abun wasa ba. Za ka sai a kiyaye. Mutum ya ce yana so ka ce jira ka shiga cikin masu nema, amma in ka ce ka bashi to sai ya kawo sadaki kawai. Saboda haka wannan shine matsala ta uku. Sannan matsala ta huɗu, fa'ida ta huɗu shine wajabcin bayar da mutu'atu talaq akan wacce aka sake ta kafin ta tare kuma ba a yanka mata sadaki ba, da Allah ya ce wa matti'u hunna, ku ba su ashe mutu'atu talaqi iri biyu ne, wacce bata tare ba, ba a yanka mata sadaki ba aka sake ta, wajibi a bata mutu'atu talaqi. Amma wacce kun yi zaman shekaru, an daɗe an haifi ‘ya'ya, sai Allah ya kawo ƙaddarar rabuwa, to wannan mutu'atin ɗalaƙinta na kyautatawa ne da mutunci da halasci. Wani sai kaga ya bata gida, wani ya bata jari, amma mace kun shekara 30 ko 20 ko 40 ta ƙarar da ƙuruciyarta a gidanka, ta ƙarar da lafiyarta a gidanka, ta ƙarar da ƙarfinta a gidanka, ta ƙarar da kyanta a gidanka, ta zazzage maka duk 'ya'yan da ke cikinka, ta maka aiki na shekara 40, ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a, ba hutun ƙarshen wata, ba hutun mako. Ta kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da iyayenka, ta kula da danginka, ta maka tsaro, ta maka girki, ta maka komai. Sannan kuma sai ƙarfinta ya ƙare, ta zo ƙarshe, ka ce wai ta fita ta ban ma gidanka, ta je ina? Danginta sun mutu, iyayenta sun mutu, bata san kowa a duniya ba sai kai, sai ayin da ta haifa, kuma ka ce ta fita ta tafi, ta tafi ina a karama kallah? Saboda haka irin wannan abun musulunci baya ƙarfafa shi. A dinga duba halasci. Ta ce ya Rasulallah, akala shababi, ya cinye mun ƙuruciya. Wa nasartu lahu ma fi batni, na zazzage masa ƴaƴana. Falan ma ra'ani qad taqaddama sinni, da yaga shekaru na sun yi nisa, zahara minni, sai ya ce wai ya min zihari. Shine Allah fa ya aiko ya ce qad sami Allahu, saboda kare mutuncin wannan mata da ta ƙarar da ƙuruciyarta, ta ƙarar da ƙarfinta, ta ƙarar da haihuwarta. Nana Aisha ta ce ina kusa da ita, ni ban ma ji mai take cewa ba, amma har Allah ya jiyo daga sama ya aiko Jibrilu don ya kare mutuncin mace da ta ƙarar da rayuwarta a gidan miji. To da haka mu dinga kaddara wannan. Shi sa wani bawan Allah da suka yi shekaru da matarsa, sai aka samu matsala, sai ya tattara kayansa ya sa jaka. Ta ce ina za ka? Ya ce tafiya zan yi. Ta ce ina? Ya ce to ai ke ba zan ce ki tafi ba, ke ba zan ce ki tafi ba, in na huce na dawo. Na yi yaji. Ita ma sai abin ya mata nauyi, ta ce don Allah ka yi haƙuri, ai ni da kai yanzu an zama ɗaya, ba zan ce ka fita ba, za ka ce na fita ba. Ce to kin gani yanzu ai da nauyin ce ki fita. Ko aikin gwamnati mutum yake shekara 35 ya kamata a masa fansho da garatuti. To balle macen da ta maka shekara 40 tana maka haihuwa, tana maka aiki, tana kula da kai, sai kawai don kun samu matsala ƙarfinta ya ƙare ka ce wai ta fita, ta fita ta je ina aka rama? Wannan ku daina faɗar ta fitan nan. Aka riga aka zama ɗayan nan, to a yi haƙuri. An riga an zama ɗaya, ba wani abu kuma yanzu. Kai ita ce, ita kai ce. Shine ya faɗi wannan cewa a wannan to a lokacin mutu'a ɗin shine a mata, a kyautata mata, a mata alherin da ba za ta manta ba. Sannan na biyar, zahirin wannan aya shine wato idan mutum ya samu wato halwa da ita ko kuma aka saki labule da abin da ya kama da haka, shi ma shiga ƙarƙashin wannan kamar yadda sahabbai suka faɗa. Sannan kuma wajen mutu'a ɗin nan, annal ibrata fil mut'ati halu zawj, za a duba halin mijin ne, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sannan kuma mas'ala ta bakwai, imtina'u takalifi ma la yutaq. An nuna mana ba a ɗora wa mutum shari'ar da ba zai iya ba, ma'ana ba za a ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfinsa ba. A ce mai arziki a sa masa kaɗan, talaka a sa masa da yawa, wanda ya wannan hukuncin bai yi adalci ba. Dan Allah ya ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, kuma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan mas'ala ta takwas, mura'atul ahwali fil ahkam.
In za a yi hukunci a dinga lura da halin mutum, rauninsa da ƙarfinsa da samunsa da rashinsa, a dinga masa hukunci gwargwadon yadda kwakwalwarsa za ta iya ɗauka. Don haka ne Allah ya ce alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sannan ko matsala ta tara, anna lil urfi itibaran shar'iyyan. Shari'a tana lura da al'ada. Shi yasa abubuwa da dama muke cewa a koma zuwa ga al'ada, matukan nassi bai wa abu iyaka ba. Al'urfu wal ada yurja'ani ilayhi ma lam yuhaddidhu shar, fi ma lam yuhaddidhu shar. Duk abin da shari'a ta ce a yi amma bata sa masa iyaka ba, sai a koma zuwa ga al'ada a ga yaya ake yin abin al'ada, mutuƙar bai saba shari'a ba sai a yi riko da shi. To shine Allah ya ce mata'an bil ma'ruf ɗin nan. Sannan matsala ta 10, annal haqqa imma an yakuna fil akhbar wa imma an yakuna fil ahkam. Da Allah ya ce haqqan 'ala al muhsinin. Shi haqqu tabbataccen abu shine gaskiya. Mu mu ce gaskiya, su su ce tabbataccen abu wanda baya canzawa. To kala biyu ne, ana samun haqqu a cikin labarai, ana samun haqqu a cikin hukunce-hukunce. Idan haqqu ya zo a cikin labarai to sai a kira shi gaskiya, idan ya zo a cikin hukunce-hukunce sai a kira shi adalci. Idan kuma an haɗa tsakanin adalu da sidiku to sai a ɗauki sidikun akan labarai, adalu kuma akan hukunce-hukunce, da ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, as-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Sannan kuma daga cikin fa'idodin wannan aya, idan mutum ya saki mace kafin ya tare da ita kuma ya riga ya gaya mata sadaki, wajibi ne a bata rabin wannan sadaki. Idan kuwa wato suka keɓanta ba tare da ya yi mu'amala da ita ba kuma ya sake ta, to wannan sai ta samu wato rabin sadaki kamar da aka faɗa. Sannan halaccin sakin mace kafin a sadu da ita kuma kafin a ayyana mata sadakinta, wannan shi ma yana ciki. Da cikin fa'idodin wannan aya akwai cewa a ayyana nawa za a bayar sadaki zai iya zama daga ɓangare biyu. Zai iya zama ga ɓangaren macen ko ɓangaren namijin, a ce kawo kaza ko kai ka ce zan ba da kaza, sai wanda aka yi ittifaki a kai. Sannan sadaki kamar kasuwanci ne, za a dinga ragewa ana ƙarawa. Misali a ce maka kawo 100,000, ka ce kai a rage mun, ko kuma a ce a kai, ko kai ka ce zan ba da 100,000, a ce ƙara. Kenan za ka iya cewa a rage ma in su suka faɗa, za kuma iya cewa ka ƙara idan kai ka faɗa. Duk wannan babu laifi a samu wannan tattaunawar a cikin wato maganar sadaki. Sannan kuma daga cikin fa'idodin akwai halascin wato a yafa sadaki ko kuma yafa wani shashi nasa, musamman a za a iya yafa sadaki duka, kuma shi ma zai iya ba da sadakin duka a lokacin da ya zama akwai rabi. Tunda Allah ya ce fa nisfu, nisfu ɗin nan za a iya haɗewa matar ya zama nata duka, za a iya haɗewa mijin ya zama nasa duka. Ashe kenan za a iya yafa sadakin duka kuma za a iya bayar da shi duka a lokacin da Allah ya ce kana da rabi, tana da rabi a ciki. Za ka iya barin naka rabin ya tafi nata gaba ɗaya, za ta iya barin nata rabin ya tafi gare ka wato ainihin gaba ɗaya, wanda kuma Allah ya kira wannan a matsayin kyautatawa. Sannan kuma wato yana nuna mana aure wani kulli ne na zumunci. Shi yasa aure yake haɗa gari da gari. Yanzu kawai wani sai ya tashi daga Gombe nan ya tafi Kano ya je aure, wani sai ya taso daga Kano ya taho Gombe ya aure. Da an haifi ɗan nan, in an ce kai ɗan ina ne kai, sai ce ɗan Kano ɗan Gombe. Saboda mai ce? Saboda baba ta ba Gombe ya ce baba na ba Kane ne. Wanda ganin sai ya tashi ya tafi Maiduguri ya samu babarbari ya aura, kuma shi ba Fulatani. In aka haifi ɗa aka ce kai yaya, sai ce ba Fulatani ne kuma ba barbare ne. Kaga shi yanzu ba maganar wasa tsakanin bare-bari da Fulani ta ɓangaren sa. Domin in ka tsokani ba barbariya ka tsokani babansa, in ka tsokani ba Fulatani ka tsokani babansa, ya zama ruwa nawa? To wani ma ruwa biyar ne. Sai ka ga babansa da babansa sun yi auren buzuwa da bakatsiniya, nan kuma an yi bagobura da basakwaciya, nan kuma an yi bakane da ba haɗeje, can kuma an yi bazazzage da kaza, sai kaga danginsa sun haɗu ko ina je yana da dangi. Ashe aure daga cikin hikimarsa shine yana haɗa ƙari, yana haɗa ƙabilu. Da wuya ka samu mutum in dai ba baya yawo kwata-kwata ba, a ce iya matan garinsu kaɗai suka aura. Duk yawan matan nan naku wani sai ya tsallaka boda, wani sai ya tsallaka bodar gari, wani bodar ƙasa, ya tafi ya je ya aure a wani guri.
Kuma ya kawo ta ta zauna nan ta haifi 'ya'ya, kuma ta dinga takama, 'ya'yan suna takama da nan, suna takama da can. Sannan kuma aure yana haɗa gida da gida. Sai kaga nan gidan sun auro na nan, nan gidan sun auro na nan, nan gidan sun auro na nan. Shi yasa waje alban nasaban wa sihira. Wani za ka haɗu da shi ne ta nasaba, jini ya haɗa ku, wani kuma sai kaga auratayya ce ta haɗa ku. Ashe wannan ma akwai hikima ce da Allah ya ce uqdatun nikah. Wannan auren shi ma akwai wato abin nan a cikinsa akwai haɗa zumunta da kawo fahimtar juna tsakanin wannan. Da haka wannan shine a taƙaice abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Muna da tambayoyi. Malam, me hukuncin ko halascin biki da ɗinke-ɗinken suturu da 'yan uwa wacce ta gama takaba suke mata? To wannan kamar wato ana taya ta murnan fita daga takaba ne, amma yanzu abun fa ya zama kuma wani abu daban. Yanzu har buga invitation ake yi na gayyan fita daga takaba. Eh, har biki ake yi da komai, da ɗinki, da ɗaukan hotuna, da kama an yi aure. Na ga an buga invitation na ana gayyatar za a fita daga takaba, sai a kama wani event haka, a zo a yi taro, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi kwalliya, a yi ado. Kaga abin yana nema ya shigo da wani abu cikin addini. Fita takaba duk baya buƙatar waɗannan, ko irin na da da ake na jahiliya, ko kuma irin na yanzu da ake na zamani, cewa ana buga invitation ɗin fita takaba, a zo a yi biki, a yi birede, a yi tsalle-tsalle, a yi raye-raye, a yi kaɗe-kaɗe, a yi bushe-bushe, a yi wake-wake, a ce wai an fita daga takaba. Wannan duka babu kyau. Kawai fita daga takaba kawai lissafi ne, in kwanakin sun ƙare kawai ta ci kwalliyarta, in mai son aurenta yana nan yanzu. Malam, mijina soja ne, sai aka aiko mana ya rasu. Bayan na gama takaba na ya aure, sai ya dawo. Ya matsayin auren da nake? To dama malamai sun yi magana akan matar gwaiba. Idan alkali ya maka gwaiba, ma'ana ya maka hukunci akan cewa a ka rasu. Saboda mun ce almautu akwai alhaƙiƙi, akwai alhukumi. Almautul hukumi, idan ba a ganka ba, ba a ji labarin ka ba, mun yi bayanin jiya, sai kawai alkali ya hukuncin ka rasu, yawa matarka hukunci a matsayin ta je ta takaba. Bayan ta gama takaba ta yi aure, sai mutum ya bayyana. Wasu malaman sun ce tunda har ta yi aure har ta haihu, to maganan wancan auren na wancan mutumin ya riga ya kare. Wasu kuma suka ce a in ya dawo yanzu matan nan fatan biddukhul. Wasu suka ce idan ta tare shikenan magana ta kare. Wasu suka ce a ko da ta tare yanzu falhal khiyar, sai a bata zaɓi, ga tsohon mijinki da ya dawo, ga sabon mijinki. Idan tana son ta koma gidan tsohon mijinta, wasu ce bi nikahin jadid, wasu ka ce la, wancan auren, wancan daurin auren da aka yi ya rushe, sai ta ba wannan haƙuri, ta tattara masa yayansa ta bashi, ta koma gidan tsohon mijinta. Wasu ka ce a sai an sake sabon daurin aure, sai wannan ya sake ta sannan, ko kuma zaɓin a kanta yake, ko ta ci gaba da zama da wannan tsohon, ko ta ci gaba da zama da wancan ainihin wato sabon. To kaga wannan dama sabo kai sai kai ta kamfen tunda ka san zai iya bayyana. Yadda ko an bayyana an ce a je gaban alkali ta zaɓa, ka san ba za ta ki zaɓa ka ba, ki ce ke ganin mazauni wannan ɗin da ya ɓata ya mutu yanzu ya sake ɓata fa. Za ka ki zaɓe ni mu ci gaba da zama, kuma kin ga na kyautata miki fiye da shi, ni ban ɓata ba, ban gudu ba, ban shiga gurin da za a ce ba a ganni har na mutu ba. Ita ce kai ta zaɓa, shi kenan sai a ba wancan haƙuri. To wannan matsala ana warware ta cikin matsaloli guda tara na aure da suke zuwa gaban alkali, wanda can gaba za mu kawo su insha Allah. Malam, an sake ni ina jini, zan lissafa iddata daga wannan jinin ne ko sai na gaba? Daga na gaba za ki fara lissafi. Shi yasa Allah ya ce wa ahsul idda. Ana son a saki mace ne a lokacin da hali huɗu: lokacin da ba ta jinin al'ada, ko lokacin da ba a ta gama jinin al'ada ba a yi mu'amala aure da ita ba. To wannan shine halin, ko kuma tana da ciki. Waɗannan su ne halayen da ake sakin mace, ake kiransa sakin sunna guda huɗu ne, sakin bid'a guda huɗu ne, sakin da ba sunna ba bid'a guda huɗu ne. Mai sunna da bid'a, wanda sunna take shiga, ai dama zamani ne da adadi. In kun ji an ce sunna, ana nufin zamanin sakin auren da kuma wato adadin sakin. Sakin bid'a guda huɗu ne: mace tana jinin al'ada, ko tana jinin biki, ko ta yi tsarki an yi mu'amala aure da ita, ko kuma a yi mata saki uku gaba ɗaya. Waɗannan hudun su ake kira sakin bid'a. To a saki mace lokacin da ainihin ta a yi mata saki ɗaya, kuma a yi mata sakin nan a lokacin da Ta yi tsarki ba mu'amala da ita ba, ko kuma tana da ciki, ko kuma wacce ba ta al'ada kwata-kwata. Waɗannan su ne sakin da ake ganin an yi su akan sunna. Sannan akwai matar da al'ada ta take ɗaukewa gaba ɗaya, da wacce ba ta yi kwata-kwata, da wacce ƙaramar yarinya ce, da wacce ta tsufa ta daina. Waɗannan su sakin su duk ba sunna ba bid'a game da lokaci, tunda ba su al'ada da abin da ya kama da haka. Malam, kamar yadda mace take yi wa mijinta ta kaba bayan rasuwarsa, to idan ita ma ta rasu fa, me ya kamata ya yi mata? Ya yi jimami. Dama matarsa ɗaya sai ta rasu, to ya zai ta kaba? Ya ai ba wani ta kaba da zai, sai dai kawai ya jimami ya dan kwana biyu, daga nan ya warware, an samu kanwata ko yarta ko wata ƴan uwarta ko ƙawarta ko kuma wata ta nesa ko ta kusa, ana so sai ta shigo. Amma ai namiji baya ta kaba. Gurin da aka ce namiji yana idda ma, idda aka ce namiji yana yi, shi ma lokacin da yake da mace huɗu ne sai ya saki ɗaya bata gama idda ba, kaga ai ba zai karo aure ba, tunda waccan ma matarsa ce, tunda bata gama idda ba. In ya karo wata sun zama biyar kenan. Ko kuma lokacin da ya aure ta yake son kanwata ko yarta, kaga a nan ma ba zai auri kanwata ko yarta ba, domin ba a son a haɗa su a igiya ɗaya, tunda bata gama idda ba wancan ba zai auri wannan ba. Ko kuma ya sake ta yana son ya auri kanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta, shi ma ba zai yi ba, saboda ba a auren mace a haɗa ta da ammata. Haka nan kuma yana son yar uwar babarta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ita kuma ya sake ta bata gama idda ba, to ba zai auri wannan ba, dan ya aure ta sun haɗu a igiya ɗaya kenan. To waɗannan su ne halaye guda huɗu da mutum ba zai yi aure ba sai matarsa ta gama. Wato shi kamar jira yake yi, ba shi ba idda yake ba, amma yana jiran sai waccan ta gama idda kafin ya yi aure. To mun samu yau, wasu suka duba shafukanmu za su ga yau mun samu ziyartar a wani fili a unguwar Kumbiya Kumbiya, wanda Hajiya Ladi yar Alhaji Sale Gani Gani ta yi masa wakafin wani katafaren fili, wanda mun je filin ɗazu, mun je mun ga filin, wanda babban fili ne ya kusan kaiwa kafa 80 da zuwa kafa 100. Ta baya cewa a gina makaranta a ci gaba da kula da sababbin musulunta a gurin. Wannan baiwa Allah mahaifinta ne shi Alhaji Sale Gani Gani. To muna mata addu'a Allah ya saka mata da alheri. Wannan aiki da ta yi na waƙafi a yi makarantar Islamiyya domin babanta ya ci gaba da samun lada, wannan ya nuna mana kenan kun ji falalar da na gaya muku na haihuwar ƴa mace. Kun ga ƴa mace mai tausayi, mai ƙauna ga mahaifinta. Bayan ya yi shekaru a ƙasa, ta ware ƙaton fili, ta ce wannan filin a yi wa mahaifinta, ta yi wa mahaifinta waƙafi a zo a gina Islamiyya a ci gaba da karantar da addinin Musulunci. Da haka Hajiya Ladi, Allah ya saka miki da alheri, kuma Allah ya ji kan mahaifinki Alhaji Sale Gani Gani, kuma Allah ya sa wannan ladan da kika kafa da sunansa Allah ya kai masa, ya kai miki ke ma Allah ya sa a cikin zuriyarki a samu wanda za su yi miki wannan al'amari. To a nan take kawai waɗanda muka je ga su kawai sai aka kafa, me ake kiransa, aka fara lancin da gina wannan makaranta kai tsaye nan take. Waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan guri na buɗe wannan lancin, akwai Alhaji Naziru Inuwa, ya ba da blocks guda 2,000. Nan take a filin ya ce ya ba da bulo 2,000 a zo a fara aiki. Sai aka ce sai kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ma ya ba da 100,000 a gurin. Sai ce shi ma ga gudunmawarsa, to shi ma Allah saka masa da alheri. Sai Alhaji Baffa Kawu Alƙali, Alhaji Baffa Kawu Alƙali shi ma yana wannan guri, ya ce shi ma ya ba da 100,000 don gina wannan makaranta. Sai Alhaji Sani Ya'u Ciyaman, shi ma nan take ce ya ba da 200,000. Sai Alhaji Ibrahim Ahmad, shi ma nan take ce ya ba da 100,000. Sai wani ɗan Hisba, Sadiq Muhammad, ɗan Hisba ne kuma, shi ma ya ce ga 50,000 sadaka wa mahaifinsa a saka a ginin wannan makaranta. Sannan kuma ‘yar uwar shi Alhaji Sale, wannan ba wai yawan kuɗin ba ne, wato soyayya da ƙauna. Shi Alhaji Sale Gani Gani da ya rasu, mun shiga mun gaisa da babar ita ‘yar uwar shi abin da Alhaji Sale. To akwai ƙanwarsa da ta zo daga ƙauyensu. Sai ake gaya mata, sai kawai ta Ce ma wannan ware, me ma'anan ware? Ta ce ma ni na ji ta ce ware. Ya tashi ya je. Da ya tashi ya je, sai ta ɗauko 1,000 ta bayar. Sai ta yi fulatanci, ban san me ta ce ba, sai aka ce ta ce ita ma a saka wannan 1,000 nata a wannan ginin da za a wa ɗan uwanta. Wannan abin ya burge mu sosai cewa ta ji daɗin abin da za a wa ɗan uwanta, har ita ma ta daki ƙirji ta ba da 1,000 a saka. Wannan abin ya mana daɗi. Don haka total yanzu daga fara wannan ɗazun nan, daga bayan sallar Juma'a zuwa yanzu, har an tara 551,000 da kuma bulok guda 2,000. Saboda haka so yanzu mun sa architect ɗinmu ya je ya zana makarantar nan domin kafin mu fita daga Ramadan ɗin nan a fara ma gabatar da gini. Saboda haka yanzu an buɗe ƙofa, wa fi zalika falyatanafasil. Wannan gudunmawa za ta iya zama wani ya ba da kwano, wani ya ba da katako, wani ya bayar da sili, wani ya ba da siminti, wani ya ce shi electrician ne, in an zo aikin wuta a neme shi, wani ya ce shi fulamba ne, in an zo fulamban a neme shi. Wani ma na ga ya bugo ɗazu ya ce shi mai zane ne, in babu mai zane shi zai ba da kansa kyauta ya zana filan ɗin da ake so a zana. Ko saboda haka kowa ya ba da gudunmawarsa wannan makaranta, mu assasa ta, mu gina ta. Ɓangaren sababbin musulunta nan namu mata mu mai da sunan ɓangaren su dinga karatu a can, kuma mu buɗe islamiyya da tahfizul Qur'an a unguwar, a ga cewa wannan mata abin da ta yi ya asasa unguwar, ya kafa unguwar, ya kawo alheri wannan unguwa, kuma an ƙara samun ci gaba. Domin ragowar wanda Allah ya musu arziki, suke da kuɗi, suke da filaye, suke da arziki, suka bari sai sun mutu a zo a yi ta rigimar rabo. Mutum ya kamata ya yi wa kansa abin da ka san in ka mutu ‘ya'yanka ba dole su ma ba. Kuma akwai wanda ya mutu ya bar filaye da gidaje sun fi 100. Sai wani ɗansa ya ɗaga hannu ya ce kafin a raba gado ina son a ware wa baba fili guda ɗaya a yi masa masallaci da makaranta. Sai uwan suka ce an ƙi a yi ɗin. Ka bari in an raba an baka a kasan ka kai sai ka yi. Shi baban ba nasa ba ne ya ƙi. Duka ba nasa ne ya ƙi yayi. Don yana so me yasa bai yi ba? Sai mu yanzu da za a ba mu kaso. Shi ba nasa ne gaba ɗaya. Da ransa da komai ya iya ɗauki fili ɗayan ya wa kansa islamiyya da makarantar. Sai kuma yanzu mu kuma za a ce mu masa, in yana so ya wa kansa mana. Bisa nake gaya muku, wanda yake da halin da zai waƙafi ko sadaka ko kyauta ko wasiya, to ya yi ta tun yanzu. Ba dole ba ne ‘ya'yanka su yi maka bayan ka rasu. Za su iya yi ma, amma ba dole ba ne. Amma kun ga wannan bayan rasuwar mahaifinta da shekaru, ta ga cewa wannan filin ba kuɗi ya kamata ta siya a bata ba, ko za ta siya za ta samu kuɗin, domin fili ne a tsakiyar cikin garin Gombe wanda ko nawa za a iya sai da shi, amma ta ce a ba mahaifinta. To Allah saka mata da alheri. Ci gaba da kawo gudunmawa, akwai gero buhu ɗaya daga mai 100 kg daga wani bawan Allah ya ba da ladan mahaifiyarsa. Akwai shadda yadi biyar biyar sau 10. Akwai turmin zani guda biyar daga Hajiya Nani Zailani a bawa marayu. Sannan ta cikin banki kuma da muka ba da account, akwai wani Hajiya Uwani Yahaya Umar ta aiko 10,000, Galadima Hassan ya aiko 5,000, wani bawan Allah 5,000, wani bawan Allah ma 5,000, sannan Salamatu Umar Musa 3,000, wani bawan Allah shi ma 5,000, 3,000 Adamu Yarima 3,000, Halima Tasi'u 5,000, Almustafa Yahaya 200,000, wani bawan Allah 100,000 mahaifiyar shi, 100,000 kuma mahaifin shi. Sannan sai 1,200 daga ɗaiɗaiku, sai Ƙur'ani guda ɗaya yadi 10 daga wani bawan Allah. Akwai wanda ya kawo ma tamfofi suna nan guda 10 a gida, sunansa Galadima, yana nan insha Allah na rubuta sunansa a jiki, da kuma kuɗi 50,000. Sai mun je gobe insha Allah za a fito da su, na rubuta sunansa a jiki. Akwai kuma Hajiya Honorable Hajiya Binta. Honorable Hajiya Binta, gidan da muka koma yanzu sabo namu na da'awa, babu ruwa a gurin, sai ta ce a gidanta yana kusa da gurin, ta ce a zo a jono mana ta rijiyar nan da ake kira rijiyar burtsatse, ta kawo mana ruwa. Ta Hajiya Binta, Honorable Hajiya Binta, muna godiya, Allah saka miki da alheri. Kuma ta kawo mana ruwa da lemo da abinci da sauran abubuwa duka, muna godiya. Allah ya bunƙasa kasuwanci ya sa albarka a ciki. Ina neman aikin police. To me dan kana neman aikin police? Shi aikin police akwai wahala ne? Ko wahala ake sha neman aikin police?
Akwai wahala mala.
Ana wahala samu?
Sosai.
Ana wahala samu?
Allah sa ka samu kuma kai abin arziki. Rashin lafiya, Allah ya bani lafiya, to Allah ya baka lafiya. A mun addu'a ina neman aiki, a yi mun addu'a ina karatu ya shekaru 2, yara na biyu sun menene? Shekara 2 da batan yara na biyu. To Allah ya bayyana su, Allah ya bayyana su. Wato harkar nan ta batan yara mun gano dalili. Wato tirela tirela ake da 'ya'yanmu ana kwashe su daga arewa ana kai su kudu. Mu kama a Hizba mun kama kusan tirela guda na yaran da aka ɗebo daga Bauchi, daga Gombe, daga ina ne za a yi kudu da su. Su kawo mana ƙwaya, su ba matasanmu, su kuma ɗebi 'ya'yanmu su tafi da su kudu, kuma su shigo mana da makamai. Bala'in da muke ciki kenan yanzu. Saboda haka ya kamata mu tashi mu kula da 'ya'yanmu. Kuma ya kamata shugabanninmu a tsaya a yi dokoki masu tsanani a ƙasa nan akan satar yara. A yi ta a majalisar dokoki ta ƙasa, a yi na jihohi. Duk wanda aka kama yana sata mana 'ya'ya a yi masa a yi doka mai tsanani. Domin an gaya mana an sace yaran nan abu ɗayan huɗu ake yi da su. Ko su je su mai da su 'ya'yansu, su canza musu takardu, su canza musu yare, su canza musu ƙabila, su mai da su 'ya'yansu. Ko kuma a je a bautar da su, a sa su aiki mai wahala na bauta. Ko kuma na uku, a je a cinye su ma. A ragada da su da farfesunsu a cinye. Akwai sannan kuma akwai matsafa da suke cirar wani shashi su je su yi tsafi da shi. Haka kun ga ashe kenan ɗayan huɗu ake da 'ya'yanmu, ko a cinye su, a dafa a cinye, ko a cini ɓangaren jikinsu a yi tsafi, ko a bautar da su cikin aiki mai wahala, ko mafi ƙarancin muni su mai da su 'ya'yansu, sa su a cikin zuriyarsu, su kuma mantar da su daga ina suka fito. Shikenan mu mun haihu, su sun kuma canza musu addini, sun canza musu yare, sun canza musu ƙasa. Haka wannan abin yana buƙatar mu ci gaba da addu'a. Ok, 'yan TikTok ne suke cewa a tura musu account. To akwai na First Bank 2024, sai ka rubuta kai ɗan TikTok. 2024 17 94 41 shine First Bank. 20 24, 20 24, kasa 17 94 41, 20 24 17 94 41, First Bank. Sannan na biyu kuma 00 guda huɗu, sai 40, sai 53, sai 28, shine Jaiz Bank. Sannan ka manta gobe da safe ƙarfe nawa? Ƙarfe 10 muna da lacca a Gombe State University akan yadda za a yi amfani da social media wajen amfani na alheri da kuma a kauce ma faɗawa cikin hatsarinta, kamar yadda za a gabatar. Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Allah ya sa mu dace. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaytana. Waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا.